Damuwa ta kashi na 39. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salati na rafka ta sake ni ta shige cikin falon, sai na rufa mata baya ina ci gaba da ambaton sunan Allah. Domin dan rashin mutuncin yaron yan uwana ne, dole in ji babu daɗi. Wannan kenan. To a ɓangaren Zainab kuwa tafiya take tana waige irin na rashin gaskiya. Bata samu nutsuwa ba sai da ta ganta a cikin zauren gidan, sannan ta dakata. Gida ne irin ginin masu ƙaramin ƙarfin nan mai siffar ginin mutanen da. Domin gidan kallo ɗaya za ka yi masa ka gano ya samu shekaru masu yawa. Sai dai ba inda ya rushe, yana nan daram da ƙwarinsa. Cikin mai da numfashi take ƙarewa zauren kallo tare da jan godiya ga Allah. Da wani idon sani bai ganta ba. Saboda layin gidan mahaifinta tsakaninsu bai fi gida uku ba. Da sallama ta shiga madaidaicin ɗakin, wata hajiya ce mai kaurin jiki ta amsa mata. Ta shigo ta zauna tana miƙa matashiyar matar gaisuwa, wacce da alama ita ce mai ba da maganin. Ta yi mata gurnani wanda bata san halittar mutum na yin irinsa ba. Jiya baya ta idanu waje. Nutsuwa aiki za ta shiga. Hajiya da ta sama ta raɗa mata a kunne. Kame kanta jikinta na ɗan rawa domin tunda take bata taɓa zuwa gidan mai magani ana gurnani ba sai wannan karan. Shi ma ba da sanin Hajiya Asiya ba, bisa kwatancen wata mata da suka haɗu ne a asibiti da ta kai bebin ta rigakafi. Ta yi mata dan ta nemi sanin gidan da ake ba da taimakon miji ya daina wa matarsa wulaƙanci, don ta ɓoye mata gaskiyar lamarin. Ihu mai maganin ta ƙwalla, ai kam Zainab ta zabura cikin ƙwalla ihun ita ma da yafi na matar ƙara. Da sauri Hajiya nan ta kulle mata baki, ai kam ta ƙanƙame ta, jikinta banda mazari babu abin da yake. Ihun matar nan ta ƙara yi tare da miƙewa ta koma zaune dam. Ta koma zaune dam. Ta sake tashi ta koma zaune tamkar kayan wanki. Hajiyar nan na ambatar sannu dai a taho a hankali, tana da godiya dai. Fitsari ne kawai Zainab bata saki ba saboda tsorata da ganin baƙo al'amarin da bata san yana faruwa a duniya ba. Zuwa can matar ta haɗe kafafunta, ta yafa mayafin atamfa, ta natsu tamkar ba ita ce ta gama tumaye-tumaye ba. Turare ta feshe ɗakin da shi, a take Zainab ta soma atishawa cikin sakanni mura ta kai mata ziyara. Majinanta ta tsinke, da sauri ta zare ɗan kwalin kanta, ta tare hancinta, idanunta jajir. Matar ta watsa mata mugun kallo sannan ta buɗe baki cikin ƙasaita ta ce, "Assalamu alaikum ya ku bil adama." Hajiya ce ta amsa yanda Zainab ta hangame baki ta tsira mai maganin idanu cike da mamakin jin sallama a bakinta. Ke natsu, ki san a gaban wa kike, ba na son wargi. Yanzu zan kore ki waje, ki jira na kada domin shine daidai da iskancin mara tarbiyya irin ki. A yi haƙuri mai batsa batsa, halinki ne. Baki ɓoyen komai ko da jinsa zai zamo ajalin bil'adama ne, sai kin feɗe biri har wutsiya. Gurnani ta cikin murmushi. Zainab ta sake mannewa jikin Hajiya tana mazurai. Wani hararar mai batsa batsa ta sake maka mata. Kana ta fuskanci Hajiya ta ce, "Yaron ki yayi nisan da baya jin kira, don haka ba da abin cewa akai. Sai addu'a Allah ya ka ɗauki cikin lamarin. Ƴan uwana jinnu su ji tausayin sa su ƙyale shi. Halinki hankalinki ya kwanta, amma ba zan ɓoye miki ba. Laifin wani ne ya shafe sa. In yi shiru tunda ba sa so na tona gaskiya, sai in ce miki sauran bayani na bakin na kada, ki jira shi zai zo yanzu." To na gode, zan jira zuwan nashi. Hakan ya kamata. Zungura Zainab Hajjan ta tare da raɗa mata, yi magana. Rabu da ita Hajiya, daidai da ita zai zo, amma kafin ya zo zan yi abin da na saba, wato feɗe biri har wutsiya. Ta kai ƙarshen magana cikin watsuwa Zainab mugun kallo da yafi wanda ta yi mata ɗazun. Take kuwa jikin da ya sake ɗaukar rawa, ta sake kama Hajiyar nan kamar za ta koma cikinta. Ke yarinya, idan baki hankali da rayuwa ba sai kin koma baƙar mujiya. Baƙar mujiya ma ta fi ki daraja a idanun mutane. Don mugun halinki ba zai bar ki zauna lafiya a gidan duk mijin da kika aura ba. Sannan ko ita wacce ta kwatanta miki nan ta san karan ba daɗi, shi yasa ta turo ki nan. Ki ɗauki darasi in kina da hankali. Tsinkayar zantuka na, in kina da hankalin tsinkayar zantuka na. Ko da yake ba shine zancen da zan yi miki ba. Gaskiyan zan buɗe miki domin ki daina zagin yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Wato wacce kika ga hotonta a wayar mijinki har kika aikata abin da ya zo ya dame ki. To ki sani babu soyayya tsakanin su, sai dai zai yi aure kuma wacce ta ci ubanki tijara. Sai dai nata na ilimi ne, ta san darajar mahaifanta da namijinta. Sannan ta wadatu da ilimin addini da zamani wanda ke baki mai da hankali a kansu ba. Sai bin kuɗiban shashashar uwar goyonki. To ki sani matar da mijinki zai aura ta ko ina ta kere miki sa'a. Kyawu, diri, iya tattalin miji, sannan jinin Yarbawa da Fulani ce wanda aka ba su tsari suka kwankwada tun suna tsimman goyon su. Sun yi hannun riga da surkullen shedanu. Albishir ina na ƙarshe a gare ki ita ce, ke da gidan mijinki sai gani daga nesa. Sauran bayanin na kada zai ƙarasa miki. Sannan ita yarinyar da kika zo da ita a ranki na ce ki fita sabgarta. Ki bata da abin da ya dame ta ma. Ta ji da kulumbotan da jama'a bila adadin suke harinta da shi saboda rashin imani irin naku.
Na bil'adama marasa tawakkali. Zainab kike kowa, to ki fuskanci gaskiya idan kina da kwakwalen ganewa, idan kuma duniyar kika sanya wa gaba, to ga daidai da kenan zuwa, ga daidai da kenan zuwa. Amma ki sani duk wanda ya ce zai juya wa shari'ar Allah baya, to zai dawwama a taɓaɓɓe ne, wato ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko. Na wuce, dama ni nasiha ce tawa, wanda ya ji ya yi wa kansa amfani, wanda ya watsar duniya ta zama malamin shi tare da koyar da shi darasosi daban-daban har da wanda bai nemi sani ba ma. A sauka lafiya, mun gode da jan hankali malama. Hajiya ta amsa tana matsan kwalla. Gurnani mai batsa batsa sai alamun amsawar Hajiya, sai kuma ta kwalla ihu ta ja atishawa guda uku a jere. Zuwa can sai ta soma buga kafafu tare da miƙa. Ba jimawa ta zabga hamma tare da soma kirari cikin cewa, mai jira na gani na zo, ko da me ya zo zan amshe shi. Sai ni na kada wawa dan malam. Ni ban da wawa wake garkuwa da fatar duni. Sai ni uban marasa jin magana da tantirai. Sai ni na ci moriyar ganga na yada koranta. Ban fito aikin Allah ba sai da na fito na yagi rabona wurin ma'abota butulci ga rahamarsa. Ke mai kama da dusan koko, buɗe kunnuwanki da kyau ki saurari bayani na. Da sauri Hajiya ta matsa dab da shi ya zab, sannan ya ɗora da yaron ki mu muka jefe shi, bari kuma bariki kuma ba zai dawo nutsuwarsa ba sai nan da shekaru 10. Don haka ki daina ɓata kuɗin ki wurin nema masa shiriya, saboda fansa muke ɗauka. Don babansa ya taɓa wulaƙanta ƴar godiyar mu, inda ya banka mata ciki ya kira ta karuwa, ya watsar da ita a titi, mota ya bi ta kanta ta mutu, ko shurawa ba ta yi ba. Wannan lamari ya faru ne tun ba ku yi aure ba, shi yasa muka ce ɗansa ko ƴarsa na fari sai ya kawo masa ƴaƴan shegu gabansa, ya ji irin zafin da godiyar mu ta ji. Dalilin da yasa ba za mu kashe yaron ba saboda ke uwarsa na Allah ce, kina bakin ƙoƙarinki akan tarbiyyar ƴaƴanki. Shine ya fita zakka a bisa jagorancin mu. Amma ki sani alƙawari ne sai bakin cikin yaron nan ya kashe mijinki. Daga haka na kada ya tsuke baki na kallon Hajiya. Kafin ta yi magana ya ɗaga mata hannu ya ci gaba da cewa, har ƴan biyu shegu sai ya haifa muku, kin yi reno, don haka tashi ki bani wuri, kuma kafin ki tafi sai kin zube min 5,000 ladan fitar da ke a duhu da nai. Ta fito kuɗin ta ajiye a gabansa, ya kalle ta ya ce, ki tafi, bayan shekaru 10 ki dawo zan taimake ki dawo mai nutsuwa. To na gode, ta ambata cikin kuka. Hajiyar na fita ya watso Zainab harara. Ke kuma zube min abin da ke hannunki ki tafi, buƙatar ki ta biya. Ba dai komawa gidan mijin kike so ba? Eh, shine burina, ko ta halin kaka na koma. An gama, yi tafiyar ki, za ki koma gidanki ba tare da tashin zancen ba. Jiki na rawa Zainab ta zube masa 50,000 da ta ciro a account ɗinta. Tana fita ya sheƙe dariya yana cewa, duniya sabuwa, godiya ta za ta ci nama ta more. Yar wahala ba ga ta inda aure saki uku zai koma biyu. Aikin tafi kenan, sai dai ki nemi wani ya yagi rabansa, amma ban bari ki sake dawowa nan dan na ci bilis. Sokuwar banza kawai. Ta kasa gane hannunka mai sanda da aka yi mata ɗazun. Irin ku muke so masu kaucewa hanyar gaskiya, su kuma ɓata, mu kuma mu ingiza su su ƙare cikin tumbele da duniya ba biyan buƙata sai wahala. Wani dariya kuma barkewa da shi yana buga diga-digansa a ƙasa tamkar ba a jiki yake ba. Wannan wa'azi ne ga masu shiga haƙƙin Allah su ce wai aljani zai samu masa mafita. Wallahi ƙarya ne, sai dai su manna mutum hauka tamkar yadda suka manna wa Zainab. Domin su ma da na Allah a cikin su wanda suka san addinin gaskiya kuma suke riko da shi tare da kiyaye dokokin shi. Zainab kan zuciyarta fari kalburinta zai cika ba tare da tashin hankali ba. Dama na ce miki Hajiya na zan samu wa kaina mafita ko da zan tafi tsirara ne. Ta bata cikin fariya tana jin tamkar ta yi tsuntsu ta ganta a cikin ɗakin mijinta. Ta kuma ɗora halinta daga inda ta tsaya don bata rusuna ba, domin ta ci alwashin gasawa Habibu aya a hannu da zarar ta koma, musamman da ta ji mutum zai yi mata kishiya. Wannan kenan. To a ɓangaren baba kuwa, ya kifa kai ya cije yatsa na ba adadi, ya ɗauki garuwa, ƙarshe dai ya janyo mazubin ƙasa mai laushi ya duƙufa bincike, wanda ya ɗauki lokaci yana yi, domin sai da ya raba dare kafin ya dakata ya tsira gefe ɗaya ido. Zuwa can ya ja dogon tsaki cikin fitar da kalmar da ke cikin cin ransa. Ni Malam Hadi har na yi lalacewar da zan kasa gano hanyar hukunta 'ya'yan cikina. A maimakon na ga abin da nake nema sai binciken da ban bashi muhimmanci ba ya bayyana min, wato gaskiyar zancen Asabe da Hinde su ne silar mutuwar 'ya'yana bisa ɗaukan fansa akan bin bokayensu. Ya rage goshinsa cike da damuwa, sai kuma ya miƙe ya goya hannunsa a baya yana ta kai komo. Mudassiru ta kadarin yaro ne, har ya soma bani tsoro. Idan na taɓa shi.
Idan na taɓa shi ko iyalin shi, zan jefa kaina cikin matsala, domin tsab zai iya tijara na a gaban al'umma. Shi kuwa sai wasalancin Auwalu, addu'o'in kariya da ke wa kansa da iyalinsa kaɗai su sun isa su zama katanga ga cutar da shi. Yanzu ba su ne a gabana ba. Waɗannan matan jaraba zan jawo kunne, domin in na bar su haka kara zube, za su iya janyo min mutuwa har cikin gidana. Ba abin da ya dame su. Allah sarki Huraira, ita ba ruwanta da jaye-jaye, ga dai shi suna yi mata hasada, amma kullum ƙara ci gaba take. Abu ɗaya zuwa biyu ne ke janyo min matsala da ita, su ne soyayyarta da ta danƙa wa uwani baki ɗaya, da yi min katanga, da kuma dukiyarta. Amma inda za ta janye waɗannan su dawo kaina, tabbas da ba mai jin kanmu. Wani tsaki ya kuma ja ya kai wa goshinsa duka. Gobe addu'ar bakwai, mutane na watsewa zan zauna da marasa tunanin nan. Na ji gidan uban da suka je suka kwana ba tare da izini na ba. Sannan da dalilin su na hulɗa da mai dodo, uban yan daudu, wato Cindo mai yatsu 12. Da wannan shawarar baba ya samu matsaya har ya samu barci ya ɗauke shi, wanda bai fi awa 1.5 ba aka kira sallar farko. Ya tashi ya wanka ya fice zuwa masallaci domin ba da jam'i. Kafin ya tada sallah ya sanar da Auwalu ya jira shi, yana son magana da shi. Jin haka sai ya sanar da Mudassir, saboda yanzu shine bakinsa a gaban baba, domin ya lura baban na shakkan taɓa shi. Bayan kowa ya watse, baba ya dube suka rusuna cikin miƙo masa gaisuwa. Ya amsa kada ran kada han suka lanƙwashe ƙafafu cikin dakon kalamin baba. Gyaran murya ya sannan ya soma magana cikin nutsuwa da tarin ilimi. A wani da Mudassir, yanzu abin da kuke kan aikata shine hanya mai bullewa gare ku. A ce kamar ni na mahaifinku za ku zauna kuna gulmana. Shin ba ku tsoron fushin Allah ya sauka akan ku? Domin kun fi kowa sanin yadda Allah yardan Allah yana daga yardan mahaifa ne, haka fushinsu yana daga fushinsu ne. Shin kuna inkarin idan na yi muku baki ba zai kama ku ba ne ba? To ku sani ni din da kuka raina a hakan nake ubanku, abin adonku. Da da kuka rasa ni za ku kuka wanda ba zai muku amfanin komi ba sai tarin damuwa. Don haka ku yi saurin tuba ma Allah, sannan ku gyara mu'amalan ku da ni ko don samun kyakkyawan ƙarshe. Wannan shi dalilin tsaida ku, za ku iya tafiya. Allah ya shirya ku. Amin baba, suka amsa jiki a sanyaye. Kai haƙuri baba, insha Allah ba za mu sake zancen ka ba in dai ba alkhairi za mu ambata ba. Allah ya so hakan Auwalu. Amin. Mudassir dai bayan amin da suka ambata a jam'i bai da niyyar sake ambatar, bai da niyyar sake yin magana. Har sun kusa fita masallacin baba ya kira Mudassir ya dawo shi kaɗai. Auwalu ya fice yana mai jin rashin daɗin abin da baban ke zargin sa da shi. Sosai yake ganin bai kyauta wa kansa ba. Ba abin da ke haskowa sai wata rana ya kama 'ya'yansa suna yin gulmansa tamkar yadda baba ya jiyo suna yin nashi. Tabbas da ko ban kashe su ba sai na sumar. Ya ambata cikin ransa yana mai kuma tuba kan zunubin da ya biyo Mudassir suka aikata. Mudassir ko na isuwa gaban baba sun kuya har ƙasa, fuska a haɗe. Yanzu baka sadu da ba Mudassiru, ni mahaifin kake fushi da ni dan na sanar maka da gaskiya? Me kuma na sake yi baba? Babu komai, dama na kira ka in sanar ma maganar iyalinka da ka sako ni ciki. Don Allah kada ka bari ta san ni ne dattijon da ya so aurenta. To zaka iya tafiya. Miƙewa ya fice still cikin fushi. Wannan yaron sak halin kakan uwarsa ta Rasulu ya ɗauko mai fuska kamar birin wasa. Dole da fita shirginka ko na kwashi kunya na a hannu. O ni Abdulhadi, na gama ganin ta kaina. Damuwa ta mulkan kowa, amma da alamu kaina kaɗai zan mulka. Juya kai gefe, sabon ɓacin rai na ziyartar shi. A masallacin ya kai hantsi sannan ya fito zuwa gidan mama. Ya samu a kansa abin karyawa. Ya na ke kwanta cike da kewar masu gidan, musamman girkin Dija. Bar su dawo magana auren ta tashi, domin ba zan bari ta kai min wata shekara a gida ba. Rainon nata ya isa haka. Ta ƙara gaba ko na samu dacewar da nake burin samu. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.